Jimlar bashin gwamnati a Najeriya ya kai naira tiriliyan 159.28 zuwa ranar 31 ga Disamba shekarar 2025, kamar yadda ofishin da ke kula da basussuka na Najeriya ya bayyana. Rahoton ya nuna cewa bashin ya ƙaru daga tiriliyan 153.29 da aka samu a ƙarshen Satumba shekarar 2025, wanda ke nuna ƙarin kusan naira tiriliyan 5.98 ko kaso 3.9 cikin ɗari a cikin watanni 3. Gidan talabijin na Channels ya rawaito cewa a shekara guda bashin ya tashi daga naira tiriliyan 144.67 a Disamba shekarar 2024 zuwa naira tiriliyan 159.28 a shekarar 2025, wanda ke nuna ƙarin tiriliyan 14.61 ko kaso 10.1 cikin ɗari. Bashin cikin gida ne ya fi rinjaye, inda ya kai naira tiriliyan 84.85 a Disamba shekarar 2025, yayin da bashin waje ya tsaya a kan naira tiriliyan 74.43, wanda ke nuna cewa gwamnati na ci gaba da dogaro da kasuwar cikin gida wajen samo kuɗi. Alƙaluma sun nuna cewa gwamnatin tarayya ce ke da kaso mafi yawa na bashin, inda take da fiye da rabin jimlar bashin, yayin da jihohi da babban birnin tarayya ke da ƙananan kaso. DW Hausa, Fatima Aminu Dabo.
DW Hausa, Hausa, Hausa.